Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na nazarin siyan Kylian Mbappe bayan da PSG ta yanke shawarar sayar da shi.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na nazarin siyan Kylian Mbappe bayan da PSG ta yanke shawarar sayar da shi. Chelsea za ta iya shiga cikin fafatawar neman Kylian Mbappe bayan da PSG ta yanke shawarar sayar da ɗan wasan na Faransa. A ranar Juma'a ne PSG ta bayyana cewa ta cire sunan ɗan wasan mai shekaru 24 a cikin tawagar domin yawon buɗe ido zuwa Japan, kuma tana son sayar da shi a yanzu maimakon ya tashi ya bar ƙungiyar kyauta a kaka mai zuwa. Ana kyautata zaton cewa Real Madrid ce ke kan gaba wajen sayen Kylian Mbappe, ko dai a cikin kaka ko kuma a ƙarshen kaka. Sai dai a cewar jaridar RMC Sport, Chelsea da wata ƙungiya ta Premier suna sha'awar ɗan wasan na Faransa. A lokaci guda kuma Al Hilal ta shirya tayin kwantiragin Euro miliyan 400 ga Kylian Mbappe da kuma biyan Euro miliyan 200 zuwa ga PSG. Babu wata ƙungiya a Turai da za ta iya yin wannan gogayya da waɗannan kuɗaɗe da ƙungiyar Al Hilal ta saka kan ɗan wasan. Sai dai Chelsea ta tabbatar da cewa ba ta tsoron kashe maƙudan kuɗaɗe wajen sayen ɗan wasan da suke ganin za su kasance da shi a ƙungiyar na tsawon shekaru masu yawa. A nan ma ɗan wasan bayan Barcelona Samuel Umtiti ya koma Lille daga Barcelona. Mai tsaron bayan tawagar Faransa Samuel Umtiti ya koma taka leda a Lille daga Barcelona. Mai shekara 29, wanda ya buga wa Lyon tamola kafin ya koma Barcelona, ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka biyu da ƙungiyar da ke buga Ligue 1. Samuel Umtiti, wanda ya taɓa lashe kofin duniya, ya sha fama da jinya kusan shekara 4, hakan ya sa aka bayar da shi aronsa da Lens a kakar da ta wuce. Tun da farko ana so ya koma Lyon, daga baya ya amince da taka leda a Lille, wadda ita ce ke buƙatar mai buga mata tamola, in ji ɗan wasan. Mai tsaron bayan ya fara taka leda ne a Lyon tun daga matasan ƙungiyar ta Lyon, wanda ya lashe babban kofin gasar ƙwallon ƙafar Faransa a shekarar 2012. Tun a farko an sanar da cewa ɗan ƙwallon da aka haifa a Kamaru zai koma Lyon ne, amma daga baya aka ce ya zaɓi ya wuce Lille domin ya taka leda a can. Umtiti shi ne ya ci wa Faransa ƙwallo a karawa da Belgium ana dab da ƙarshe a shekarar 2018. Sai dai rabon da ya yi wa tawagar Faransa wasa tun shekarar 2019. Kocin Manchester United Erik ten Hag ya ce mai tsaron baya Harry Maguire har yanzu ɗan wasa ne mai muhimmanci a ƙungiyar, duk da cewa ya karɓe muƙamin kaftin ɗin daga wajensa. Erik ten Hag ya ce ya amince da baiwa Bruno Fernandes kan ƙwazon da yake sawa da rawar da yake takawa a Manchester United. Shi kuwa Ole Gunnar ya baiwa Maguire ƙyallen kaftin ɗin da yake ɗorawa ne wata 3 da Manchester United ta siyo shi a matsayin mai tsaron baya mafi tsada daga Leicester City. West Ham United ce ke son ɗaukar Maguire, ɗan wasan tawagar Ingila. Kocin Brighton ya ce yana tsara yadda zai yi aiki tare da Moises Caicedo cikin 'yan wasansa da za su buga wa ƙungiyar tamola a kakar wasa ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Duk da cewa Chelsea na son sayen ɗan wasan, Chelsea ta daɗe tana son ɗaukar Caicedo, wanda ta yi wa tayin fam miliyan 70, amma Brighton ba ta son sayar da matashin ɗan wasan. Ana alaƙanta ƙungiyoyi da yawa da ke son sayen ɗan wasan mai shekaru 21 ɗan ƙasar Ecuador, ciki har da Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta kammala ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Najeriya Ola Aina daga Torino kan yarjejeniyar kaka ɗaya. Mai tsaron bayan mai shekara 26 ya koma buga gasar Serie A daga Chelsea a shekarar 2018, kuma shi ne na farko da Forest ta ɗauka a bana. Haka kuma ƙungiyar ta kusa kammala cinikin ɗan wasan Manchester United Anthony Elanga. Steve Cooper, kocin Nottingham Forest, ya ce Ola Aina yana da ƙwarewa a kan Premier League da Serie A, kenan gogon ɗan wasa ne. Mai tsaron bayan ya sake komawa buga gasar Premier ne a kakar shekarar 2020 da shekarar 2021 bayan da ya kammala wasannin aro a Fulham. Aina, wanda aka haifa a birnin London, ya buga tawagar Ingila ta matasa, daga baya ya zaɓi ya je ya yi wa Najeriya tamola. Ya fara yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles tamola ne a shekarar 2017, wanda kawo yanzu ya yi karawa 30 a tawagar ƙasar.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.